Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shiga gwamnatin Australia ƙara akan haramtawa yara ko matasa 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta, inda yake son a ayyana haramcin a matsayin wanda bai dace ba. Lauyoyin kamfanin sun ce haramcin ya shiga haddin 'yancin sadarwa ta siyasa. Kamfanin na Reddit da ya kuma ce yana son a cire shi daga wannan haramci, kasancewar shi wato manya ne ke amfani da shafinsa, kuma shi ba shi da abubuwa irin na shafukan sada zumunta da gwamnatin Australia ke son haramtawa. Kamfanin dai na Reddit na ɗaya daga cikin waɗanda dokar haramcin ta shafa ayyukansu, dokar da ta fara aiki a shekaran jiya Laraba. Kamfanin ya ce shi ma yana da muradi irin na gwamnatin Australia na kare yara daga abubuwan da za su iya cutar da su a intanet. Amurka ta sanya takunkumi akan wasu jiragen ruwa shida da ta ce suna satar fitar da man Venezuela, da kuma takunkumin ya shafi ƙarin wasu ɗaiɗaikun mutane da ke da alaƙa da shugaba Nicolas Maduro. Amurka dai ta ɗauki matakin ne kwana ɗaya bayan da ta ƙwace wani jirgin ruwa na dakon mai a gaɓar tekun Venezuela, kuma tuni fadar gwamnatin Amurka ta ce za ta kwashe man da ke cikin jirgin. Yayin da yake ci gaba da matsin lamba akan shugaba Maduro, Trump ya nuna alamun cewa nan gaba kaɗan Amurka za ta fara kai hari kan mutanen da take zargi da safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasa.
The Venezuelan president claims that Trump's real objective is
Wakiliyar BBC ta ce shugaban Venezuela ya ce ainihin burin shugaba Trump shine sauyin gwamnati, yana son kawar da shi ne daga mulki kawai. Mutumin da ya tsara yadda aka tserar da jagorar 'yan hamayya ta ƙasar Venezuela Maria Corina Machado daga ƙasar Abo ya gaya wa BBC cewa an yi amfani ta wato ta hanya ne ta ƙasa da ƙananan jiragen ruwa biyu da kuma jirgin sama da guda ɗaya aka fitar da ita. Brian Stan yana da kamfani da ya ƙware wajen aikin ceto da kwashe mutane. Mr. Stan ya ce an ɗauko hanyar hayarsa ne bayan da yunkurin farko na fitar da Ms. Machado ta je karɓar lambar yabonta ta zaman lafiya ta Nobel a Oslo ya citira. Kamfanin na Aruba yana shirin kwashe 'yan ƙasashen waje ko da yaƙi zai ɓarke a ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Dattawan Jihar Indiana ta Amurka, wadda 'yan jam'iyyar Republican ke da rinjaye, sun kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da wata sabuwar taswirar gundumar 'yan majalisa, wadda da sun amince da ita za ta taimaka jam'iyyar ta ci gaba da riƙe ɗan rinjayen da take da shi a Majalisar Wakilai ta Amurka a zaɓen rabin wa'adi da za a shekara mai kamawa. Ƙuri'ar ta nuna wani matsayi na daban da 'yan majalisar na Republican suka nuna na ƙin amincewa da shugaba Trump, wanda ke ta matsawa jihohi da dama kansu jirkita tsarin da ake bi yanzu domin baiwa jam'iyyar ta Republican dama akan Democrat. Wani ɗan majalisar da ta ya ce idan suka yi haka tamkar sun ci amanar tsarin zaɓe ne. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce babban abin takaddama tsakaninsa da Amurka shine yadda za a kawo ƙarshen yaƙi da Rasha, shine har yanzu kan yadda makomar wani yankin gabashin ƙasar zai kasance. Ya ce Amurka ta shirya cewa dakarun Ukraine su janye daga yankin Donetsk ba tare da tilastawa Rasha ita ma ta janye ba. Shugaban ya ce abu na biyu kuma da suke ja in ja da kan shi shine shirin haɗaka na tafiyar da tashar nukiliya mai muhimmanci ta Zaporizhia, wadda a yanzu Rasha ta mamaye.
We send the American team a revised version of the
Mr. Zelensky ya ce mun aika wa tawagar ta Amurka daftarin da muka sabunta na yarjejeniyar. Shugaba Trump dai ya jaddada cewa yana duba yiwuwar tura wakili na musamman domin gana da shugabannin Turai a gobe Asabar, amma ya ce zai yi hakan ne kawai idan da yiwuwar cimma yarjejeniya. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. A rahotannin da muke tafa da su. Kamfanin fasaha da kuma sada zumunta na Reddit ya garzaya babbar kotun Australia domin kalubalantar matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na haramta amfani da kafofin sada zumunta ga yara 'yan ƙasa da shekara 16. Reddit yana cikin kafofin sada zumunta 10 da aka tilasta hana 'yan Australia 'yan ƙasa da shekaru 16 buɗe shafi ƙarƙashin wata sabuwar doka da ta fara aiki a shekaran jiya Laraba da ta gabata kenan. Ga fasarar rahoton Katie Watson daga birnin Sydney.
Kamfanin na Reddit ya ce duk da cewa yana bin doka, amma ya amanar cewa akwai hanyoyi masu inganci da za a iya amfani da su wajen tabbatar da tsaron lafiyar yara a shafin intanet, kuma a cewarsa ra'ayinsa ya zo ɗaya da gwamnatin ƙasar. Kamfanin ya ce dokar za ta shafi sirri na mutane da kuma hakkin 'yan siyasa. Wannan shine karo na biyu da ake samun wasu da ke kalubalantar dokar a kotun ƙasar. A watan Nuwamban da ya gabata, wasu matasa biyu da suka shigar da ƙara sun ce haramcin ya saɓa wa tsarin mulki.
Sai dai gwamnatin ƙasar ta dage da cewa matakin garzayawa kotu domin ƙalubalantar dokar da ta hana yara amfani da shafukan sada zumunta bai tayar mata da hankali ba. Tana mai cewa kawo yanzu manufarta ita ce ta taimakawa iyaye ba kafofin sada zumunta ba. Ƙasashen duniya dai sun zuba ido suna kallon yadda abubuwa ke gudana a ƙasar ta Australia. Yayin da masu fafutuka da kuma gwamnati ke cewa akwai buƙatar kare yara daga abubuwan da za su cutar da su a shafin intanet, masu adawa da matakin sun ce haramta amfani da shafin intanet baki ɗaya ba zai tasiri ba.
Raliya Zubair kenan da fassarar rahoton Katie Watson. To sai kuma Najeriya, inda a jihar Kano har yanzu yunkurin tsohon gwamnan jihar na kafa ƙungiyar Hisba mai zaman kanta ke ci gaba da ɗaukar hankali, inda wasu ke barazanar kai maganar gaban kotu. Masana da ɗaiɗaikun jama'a da yana ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da wannan yunkuri, inda wasu ke cewa bai dace ba saboda lamarin zai iya tayar da yamutsi. Sai dai ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda zai kafa rundunar ya ce tsarin ba wanda zai haifar da fitina ba ne. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ga alama dai yunkurin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje na kafa ƙungiyar ta Hisba mai zaman kanta a jihar Kano yana ci gaba da tayar da ƙura saboda yadda tsarin yake fuskantar suka daga ɓangarori daban-daban. Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Ibrahim Alamin Little na cikin masu ganin rashin dacewar wannan yunkuri, inda ya ce bai kamata a matsayin Ganduje na dattijo ya yi ƙoƙarin yin abin da zai haifar da fitina ba.
Halin da muke ciki yanzu na rashin tsaro, sai ya zamana cewa kuma za a fito da wata ƙungiya ta Hizba mai zaman kanta, wanda abin da muka fahimta da maganar Hizba shine doka ce ta kafa ta, kuma Hizba suna iya, in mutum bai daidai ba, suna iya zuwa, suna da daman su je su kama shi, su kai shi wurin police, a gurfanar da shi a gaban alkali. To a ce kuma Hizba independent, in yayi ni ma na ga cewa zan yi, kai ma za ka yi, wancan zai, to kenan mun kirkiro wata harkar dabanci kenan, ko da ba shi ake nufi ba, to amma hakan za ta zo ta kasance. A matsayin na ƙaninsa nake ankarar da shi, kuma dan a san cewa da gaske ne, shi sa na bi ta wannan layin. Ina ba da shawara da Allah da Annabi ya janye maganar da ake da fom da aka buga duk a daina, an kuma hakan bata samu ba, to in Allah da sai mu je kotu da izinin Allah.
Yanzu har zuwa yaushe ne kuke ba wa shi Ganduje shawara game da wannan al'amari?
Da shi da mutanen da muka ga sun fara raba fom, wanda aka ce shine director general, duka dai mun haɗa su, mun ba da lokaci zuwa satin nan na gaba. Gaskiya idan ba su janye a rediyo mun ga sun janye ba, gaskiya za mu je kotu. Abinda muke so mu je a kotu ba wai ƙararsa za mu kai kotu ba, a'a, za mu je ne kotu ta gaya mana shin yana da hurumin da zai wannan. In kotu ta ansa ta ce eh, abinda suka yi doka bata hana ba, to wannan wani abu daban ne. In kuma doka ta hana kenan ta hana, kuma ko da doka bata hana ba, to za mu kirawo masu yin dokar kuma su dokar da za ta hana da izinin Allah.
To sai dai ɓangaren Gandujen na cewa sam ba haka lamarin yake ba, ba a fahimci tsarin ba ne shi yasa ake sukarsa. Muhammad Garba tsohon kwamishinan yaɗa labaran Kano na hannun daman tsohon gwamnan ne.
Ita wannan fa magana ake na 'yan agaji, mewa ba a yi cikakken bayani ba inda mutane za su fahimta. To wa'annan 'yan Hisba da muka yi amfani da su lokacin da ake gwamnati 5,600, gwamnati mai ci yanzu ta ce ta soke su, to su ne suka zo suka samu shi mai girma tsohon gwamna, suka mai bayani, suka ce suna so su ci gaba da gudanar da irin wannan aiki na Hisba na agaji wanda za su taimaka wa gidauniyarsu Ganduje Foundation wajen ayyukan addini, kamar a masallatai, idan za a buɗe masallatai za a gansu.
To gashi kuma kira-kira yana ta ƙara yawa, har ma akwai wasu a baya bayan nan da suke cewa suna ba da shawarar a janye wani al'amari saboda maslahar al'umma, idan ba haka ba za su je kotu a ba su fassarar wannan yunkuri da shi Ganduje ke yi.
To ni ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa duk kiraye-kirayen da ake yi yana ji, kuma mu ma muna ji, kuma muna nan mun duba yadda abubuwan nan za su tafi. Saboda haka idan har ta kama wannan abu da ake ƙoƙarin yi zai kawo rashin jituwa, zai kawo rashin zaman lafiya a jihar Kano, to ina so in tabbatar maka da cewa shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na san zai tsaya ya sake duba.
Muhammad Garba ya ƙara da cewa wannan yunkuri da suke babu wata mummunar manufa a ciki, illa dai taimakawa addini da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To sai kuma jamhuriyar Nijar, inda a jihar Maradi ta ƙasar aka gudanar da wani taron sarakunan gargajiya ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar cikin gida ta ƙasar. Makasudin taron dai shine duba hanyoyin da suka dace don magance matsalolin da ƙasar ke fama da su a fannoni daban-daban, musamman ma ɓangaren tsaro da tattalin arziki.
Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Ministan harkokin cikin gidan ƙasar ne da tsaron jama'a, Janar Muhammad Gargajiya ginshiƙin sake gina ƙasa kuma jagoran haɗin kan al'umma. Wannan taron ya haɗa dukkan sarakunan gargajiya da shugabannin ƙungiyoyin ƙasar daban-daban. Da yake jawabi gaban sarakunan gargajiyan, ministan harkokin cikin gida ya gabatar masa da buƙatun gwamnatin mulkin soja zuwa gare su.
Adawa da ake kama Nijar ba kaɗan ce ba. Ana na ana ta fama da a samu a hita cikin wanga al'amari, wanga tsaka mai wuya. Ƙoƙarin da ake gayi kowa ya shaida. Yau in kun ɗauki iyaka daga Difa har abin da ya kai wajen Yamai, an biyo ta Gaya, duk harkar tsaro ya taɓarɓare. Me yasa dalili? Makwabcin namu ya janye sojawan shi daga baya. Duk abin da yake faruwa nan, Nijar ne take ƙoƙari, gwamnati ba za ta iya taya ba sai da ku. Ku ne ƙasa, in ta gyaru ku ne, tunda lalle duk karkara talakawanku ne.
Game kuma da tattalin arzikin ƙasar da ke ci gaba da fuskantar koma baya, Minista Tumba ya nemi shawarwari daga sarakunan gargajiya kan yadda za a yi ƙasa ta amfana da arzikinta.
Nijar akwai arziki gare ta. Ga uranium nan waje, ga petrol nan waje, ga zinariya nan waje, to me ya kawo muna irin wanga alhali da muna nan cikin talauci da bai kamata ba? Da wuya a samu gari cikin duniya wanda ya tara irin wannan arziki har uku. Waɗansu gaza kawai gare su, waɗansu kawai petrol ne gare su, amma yau in kun ga inda suke, abun kyawu, abun gani. Yanzu muna tsammani sai an kama juna sosai, inda lalle hanyoyi ne muke nema don tare mu ceto ƙasanmu, mu yi amfani da arzikinmu yayin da ya kamata.
A cewar mai Damagaram mai wukar yanka Alhaji Abubakar Umar Sanda, abin da ya rage gare su su dukufa wajen ayyukan ci gaban al'ummominsu da kuma ƙasar baki ɗaya.
Alhamdulillahi, kuma yanzu abin da ya rage a gare mu shine sarakuna mu sake ɗamara. Ɗamarar da za mu yi shine na yadda za mu yi mu ceci al'ummar mu, mu ceci ƙasar mu. Da wannan shugabanninmu suka ba mu wannan nauyi, zai zamanto mun ƙara kamawa da jan hankali da za a yi da kuma irin buɗe idanu da kunnuwa da za a yi, domin babu abin da zai cutar mu a ƙasar mu a gaban nan.
Ko da yake a nashi ɓangare, sarkin Gaya mai martaba Ruman Alhaji Musa Gani ya ce su ma za su yi wayinsu ganin zaman lafiya da kwanciyar hankali sun dawo.
Mu ma insha Allahu da yarda Allah mun koma gida, kowace chef de canton zai yi taro a kanton kin shi, ya ja hankalin mutanen shi, ya ja hankalin talakawan shi, ya ja hankalin masu gari da cewa ba mu da wata kasa an ba Nijar ba.